Kuna tare da Basiru Musa, wannan aka fi sani da ɗan Abacha, tsohon ɗan jam'iyyar PDP na Atiku is coming, amma ina ganin yau kila zan fita daga wani Atiku is coming ɗin na dawo Tinubu zama daram.
To me yake tafa da kai?
Ina son na yi magana ne akan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano. Kusan zan iya cewa ya kamata wannan ya zame mai izina. Taɓa waliyin Allah Dr. Abdullahi Umar Ganduje a siyasa kuskure ne, ko kuma ce zunufi ne irin na siyasa. A yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya riga ya zama shiro a siyasar ƙasa. Yanzu gwamnoni ne da ministoci wanda aka ba ministoci suke rububi wajen zuwa su yi hoto tare da shi, su je su gaishe shi.
Ba ka ganin bashi mukamin ma da aka yi ya janyo kace na ce a cikin jam'iyyar APC, duba da wasu shugabannin ma kamar ba su goyi bayan da aka bashi ba?
To ai daga lokacin da kaji an ce kace na ce, aka ce kace na ce, to ka isa ne. Mutumin da bai isa ba ma ko zancen shi ba a yi. Shi yasa muke ba shi abin da yasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso muke ba shi shawara. Shi ɗan jihar mu ne, ya kamata ya daina yin abin da zai zuba da mutuncinsa. Dalili shine ka je ya zo ya tafi Faransa, ya yi magana, an zo an ce a saurara ran Alhamis, har yanzu Alhamis ɗin ba ta ba. Kaga kuma ya zo ya tara mutanensa a falo yana magana cewar sun yi magana da Tinubu, za a bashi ministan ilimi, za a bashi ministan noma, duk gashi a
Wannan duk mabiya baya ne suke ta maganganu da abubuwa.
A to shi to ai akwai mutumin da na sani sun je sun zauna da Kwankwaso, yana gaya min cewar Kwankwaso ya gaya mai da bakinsa in an ba su zai tafi da su Abuja.
Wannan duk baka da tabbas, zargi ne.
To shawarar da za mu bashi a nan shine Dr. Allah Umar Ganduje Allah ya riga ya ɗaukaka shi, ya riga ya tafi ya sallame shi, kuma babu wani abu guda ɗaya da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a rayuwar duniya wanda bai Kwankwaso ba. Na farko ya fi shi ilimi, ya fi shi shekaru, ya fi shi arziki, ya fi shi kamala, ya fi shi iya siyasa. Da lokacin da suna siyasa tare gani ake Kwankwaso ne ɗan siyasa.
Ka a ce fa adawa ce ta rufe ma ido, duba da a baya shi kansa tsohon gwamna ya ci kiranin cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso mai gidansa ne.
A'a, kara ce irin ta Fulatani, amma yanzu baka ji abin da ya fito ya ce cewar ba mai gidansa bane ko bai mai alfarma ba a maganar takara. Duk wanda yake bibiyar siyasar jihar Kano ya tabbatar da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a lokacin da suka takarar gwamna 99 shine ya ci primary election. Ƙarshe aka zo aka roƙe shi alfarma ya mai mataimaki, amma da ke mutum ne mai dattako mai son zaman lafiya, haka ya haƙura ya bi shi. Amma shi da damar ta dawo hannunsa tsawon shekara 10 kenan, Ganduje Kwankwaso yake son ya ga bayan Ganduje, har yanzu kuma Allah bai ba shi dama ba.
Wannan duk zarge-zarge ne da kuke yi wanda ba su da tabbaci.
Yanzu ka duba fa abin da zai baka mamaki fa, wannan ministan da aka ba yar bunkuran nan, korarta daga aiki da aka yi bai fi sati 2 ba Allah ya mai da ita minista. Ka duba Malam Ibrahim Shekarau, wanda korarsa daga aiki daga famanan sakatare bai fi wata 6 ba Allah ya mai gwamna. Kaga wannan ya kamata girma Rabi'u Kwankwaso ya san cewar fa Allah ne ke komai, ba shi hasad. Duk wanda zai hasada ba zai sa hasadarsa ta rage shi da komai ba, ba zai sa Allah ya canza abin da ya niyyar masa ba. Dan haka ya tsaya iya iyakawarsa, shi baya sawa ba mai sawa bane kamar yan kwankwasiyan nan. Yan kwankwasiyan nan yara ƙanana kaga kawai da kayi magana akan baka Kwankwaso ya kamata a gyara sai su kama zagin ka. Kuma duk kwankwasiya babu wanda zai iya zuwa falon oga ya ce masa oga ya kamata a yi kaza, ya kamata a yi kaza, babu wanda ya isa. Daga ranar da ka ba da shawara, akwai wani babana
duk wanda suke ba da shawara duk ka kansile ayyukan da suke yi kenan.
Allah ya ji kan Alhaji Yahaya Umar Bagobiri, da shine su ne su uku wanda suke tafiya kwankwasiya a jihar Kano, wannan su ne suka hada ma kwankwasiyar. Dan sunan kwankwasiya ma duk wanda yake da tarihi daga gidan Alhaji Yahaya Umar Bagobiri aka fito da sunan kwankwasiya ta ƙarƙashin Mustapha Jarfa ya je ya faɗa aka fara sunan kwankwasiya. Amma yadda aka waye gari, in dai zaka ce ga yadda za a yi abu na gaskiya, to sai Kwankwaso ya aje ka ya banta ka. Ba zan manta ba a 2011.
Ka a ce fa ku ne yan Atiku is coming, duba da kun ga yanzu kotu bata yi nasara ba kuka juyo kwato yankan wuta a jam'iyyar APC. Ka a ce fa wannan duk abu ne na samun neman ku samu gindin zama.
Ai ni duk wanda ya sani, duk wanda ya sani a jam'iyyar APC babu wani wanda zai iya cewa wai ni zai ban wani abu, saboda ina da sana'a. Ka san mutanen da ba su da sana'a wanda suke tunanin an kafa
gwamnati za su yi aure. Duk da haka gashi za a ce ka shigo kana wasu maganganu wanda kuma da a baya ba su kake ba.
Ni ina faɗan ai duk wanda ya sani ya sani akan cewar ni duk abin da ya shafi gaskiya kowane ɓangare ina iya gayawa duk jagororin da nake bi na siyasa gaskiya. Idan aka yi ba daidai ba, to mu abin da ya sa muka kasa muke ganin cewa Rabi'u Kwankwaso ba abun bi bane a siyasa kamar yadda shauran yaran na yan kwankwasiya suke bin sa, kamar me ake cewa suke bin sa zarau-zarau kamar wannan bindi jela, suke bin sa kamar jela kawai duk abin da ya ce ta zauna. To mu ba za mu iya wannan tsarin ba. Sannan ka duba ka gani fa abin da kai ci gwamnatin wannan gwamnatin ta kan toma, wannan gwamnatin ta kan toma, na je masallaci zan aje mota na, A ƙarshe wai an fakin fa da ake iya bada ₦100 ko 200, mutum 100 da suke gadi ake ba su 50, suke ₦50, ₦100 suke zuwa suke ci iyalansu. An waye gari cewar wannan gwamnati ta Kantoma ta ce gaba ɗaya ba ta buƙatar kowa ya komai. Kuma haka za a ce
Wajen bautar Allah ne ta ce, ba wajen ajiya ba da kasuwanci. Duba da shi masallaci ba a cinikayya a cikinsa.
To bari baka taɓa ba Ganduje, banda jahilci, Ka'aba ba shaguna ne suka kewaye ta ba?
Eh, ana magana wannan ita ce ta zo ta tadda su, ba su suka zo suka tadda ita ba.
Ai Masallacin idi, wannan neman abincin da ake, wannan gadin da ake, wallahi ya fi sallar idi muhimmanci. Wallahi ya fi sallar idi muhimmanci.
Wannan ra'ayinka ne.
Ba ra'ayina bane, ka je ka tambayi malamai.
A ƙarshe wani saƙo kake da shi?
Ƙarshe, wannan gwamnatin gai gashi nan ta cika kwana 100 bata iya yin komai ba. Dan majalisa ya ƙaramar hukumar Nasarawa, Nasir Alamar, ya yi aikin da Abba bai yi ba a kwana 100, in banda fenti da aka wa Hasiya Bayero, sai wannan gurun rawun gurun haraza da aka yi. Wannan kenan.